Ko shakka babu wannan baiwa Allah ta ci dukan da ba taɓa tunani ba, domin kuwa a ƙarshe har kasa tashi ta yi sai da aka taimaka mata. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a ce ta mai albarka mai suna Hausa Fox Studio, wacce ke kawo muku labarai da kuma tatsuniyoyi a kowane lokaci. Ku biyo mu a sannu domin samun cikakken wannan labari. A unguwar garin Gata akwai wata mata da kowa ya sani da suna mai adashin Gata. Ba saboda adashinta kaɗai ba ake saninta, a'a, sai saboda harshenta. Harshenta yake raba gida biyu, harshenta yake ɓata zumunci, harshen da yake hargitsa aure ya kuma karya amana ta tsawon shekaru. Wannan mata ita ce ake mata laƙabi da uwar gulma, mace mai shiga gida-gida tana karɓar kuɗin adashi. Da safe za a ganta da littafi a hannu, tana murmushi, tana sakin fuska, sannan kuma tana cewa mutane, wallahi ni uwa ce a gare ku, duk abin da kuka ce a nan to ni ma fa a nan zan bar shi. Ma'ana duk sanda ta ji ana yin magana akan wani, sai ta ga alamar za a ɗan tsargu don kar ta fidda maganar, sai ta yi mutane abin da ake cewa togaciya. Amma kuwa da zarar ta bi gidan, in ta je wani gidan za ta fetsar da maganar da aka yi a gabanta a gidan baya. Amma wannan magana fa ƙarya ce, domin kuwa ta daɗe tana akan wannan tsari. Da zarar an gama waccan maganar, duk da irin togaciyar da ta yi a gidan baya, to in ta nufi wani gidan daban sai ta fara cewa, kin ji dai abin da su wacce ke cewa a kanki. Sai ta ƙara gishiri da magi a cikin maganar domin ta ƙara angiza wutar rikici a tsakanin al'umma. Kuma a haka ita ana mata kallon mutuniyar kirki. A haka ne dai ta fara ɗaukar maganar gidan Aisha ta kai gidan Halima, yayin da kuma ta ɗauki maganar gidan Halima ta kai gidan Zainab. Kafin ka ce me, zumunci ya ɓalle, ƙawayen jiya sun zama abokan gaban yau. Mata da dama sun rabu da mazajensu saboda kalaman uwar gulma, domin kuwa in dai ta san mijinki a zahiri, to duk sanda ta gan shi a wani waje da mace suna hira, ba za ta tsaya ta yi bincike alaƙar da take a tsakanin wannan namiji da mace, ko ‘yan uwan juna ne, ko kuma ƙawaye ne wanda suka yi makaranta ta islamiyya ta yarinta, ko kuma makarantar boko. A'a, ba za ta yi wannan binciken ba. Kawai sai dai ta ɗauki bayani ta kai wa matar, ta ce mata, wallahi na ga mijinki yana yin zance da wata, har lumshe mata ido yake, don haka ki kwana cikin shiri, wannan mijin naki da kike gani cin amanar ki zai yi. Don ko shakka babu budurwar da na gan shi da ita busasshen ido ne da ita, don wallahi in tsautsayi ya sa ya aure ta ta shigo wannan gida, to sai ta raba ki da mijinki, ta sa ya kore ki. To don haka sai ki tashi haika. Wasu sun daina gaisawa da ‘yan uwansu da abokansu, wasu kuma har sun kai ga dukan juna, duk saboda munafurci na uwar gulma. Amma da yake ita duniya ba ta barin gaskiya ta mutu, duk abin da kake yi a sannu a hankali halinka zai bayyana a gan shi a zahiri ba tare da ya ɓuya ba. Domin kuwa Hausawa na cewa ƙarshen munafiki jin kunya. Wata rana sai Allah ya haɗa mata tarko a wani gida da ta shiga, ta ɗauko magana kamar yadda ta saba, amma ba ta san cewa matan gidan sun shirya mata jarabawa ba, kuma jarabawa mai matuƙar tsauri da hatsari wadda ba za ta iya haurewa ba. Suka bar ta ta yi gulmarta ta ishe ta yadda ya kamata, ta gama haɗa bama-bamanta irin na gulma da munafurci a cikin gida. Ashe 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 sun kunna mata rikodin a babbar waya, sun naɗi dukkanin maganganunta a cikin wannan rikodin na voice wanda ta riga ta yi, yanda abin zai zama cikakkiyar shaida wadda ba damar kuɓucewa. Bayan ta gama sakin bakinta yadda ya kamata, ai kuwa wannan mata sai suka kira maƙotansu, aka ce kowa ya zo mu ji a halin da ake. Da aka haɗa kowa da kowa a wuri ɗaya, aka kunna aka ji duk irin maganganun da suke yi, kuma ga ta a zaune, muryar ta ce babu damar canjawa.
Babu damar kare kai, babu damar yin waske-waske ko kuma kwana-kwana akan wannan maganganu. Sai ta rasa inda za ta sa kanta, hankalinta ya tashi, fuskar ta canja, murmushinta ya riga ya ɓace daga fuskarta. Bakinta ya gaza faɗin komai domin ƙoƙarin kariya, idonta ya cika da hawaye. Ai ko ƙalubalen ba iya nan ya tsaya ba. Mata suka ɗauko taɓare da muciya da bulalai suka dinga jibgar uwar gulma mai adashin gata. Suka mata duka lilis, jikinta ya laushi ko'ina, ƙarshe ma ta zo ta kasa tashi. Domin kuwa an yi mata duka yadda ka san mala'iku ne suka jibge ta. Daga wannan rana ne aka kore ta daga harkar adashi. Kowa ya ce babu wanda zai sake yarda da ita. Kowane gida ya sa doka, in aka ga uwar gulma ta taho to a faɗa mata kar ta shigo, domin kuwa an daina mu'amala da ita, tunda ita ba mutuniyar kirki ba ce ba. Ta ɓata zumunci, ta ɓata auratayya ta tsawon shekara a gidaje daban-daban a wannan unguwa ta garin Gata. Mutuncin uwar gulma ya riga ya zube, sunanta ya riga ya lalace. A daidai lokacin da kuma uwar gulma ta zama abin tausayi, sannan kuma ta shiga cikin nadama, nadamar da ba ta da iyaka, sannan kuma ba za a iya gyarawa ba. Duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen labarin na uwar gulma mai adashin gata. Mun gode da kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci.